Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 36. Lafiya kuwa? Umma ta faɗa tana kallon Hamra da ta turo baki gaba. Ni da Allah ki an so maganin baƙin jini, duk in na fita a dinga ganin baƙin jini na, ta faɗa tana fuskantar ta. Alamar nuna alamar roƙo. Da hankalinki kuwa, saboda me zan amso miki maganin baƙin jini? Amma ta faɗa cike da alhinin Hamra ɗin. Na gaji Umma, duk inda fita sai ta bi na wai suna so na, ba kunya ba tsoron Allah. Kuma ni ba na so, ta faɗa tana turo baki gaba. Umma bata ce komai ba, ta juyawa ta bar wurin. Jifa ta yi da hijab ɗinta ta ciki da gudu tana kuka. Wannan kenan. Kwata-kwata bai damu da yadda ba ta numfashi ba, ko shi kansa numfashi ya je amma bai san a wani hali yake ba. Kallon ta yake ya kasa ɗauke idanunsa saman fuskarta da ta yi jawur, ta kumbura, ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye da suka bushe mata a fuskarta. Fuskarta ta yi wasai sai wani ƙyalli take fitarwa. Kawai da kansa gefe jin yadda jikinsa ke rawa alamar fever na son lulluɓe shi. Yana haka har bacci ya ɗauke shi. To 2 hour later sai iska fara kaɗawa da yadda sanyin ƙasar ke sauka. Ya sanadiyar farkar da ita daga suma da ta yi wanda ba za ta tuna da daidai lokacin da ta yi shi ba. Ta dai tsinci kanta ba ta duniyar mutane, ta faɗa duniyar da ba komai a cikin ta sai wahala da tsantsar rashin imani da kuma rashin tausayi. Duniyar da ko ka shekara ihu da kuwa ba mai taimakon ka, duniyar da zalla ta yin iska ce kawai. Duniyar da ba wanda zai ke zuwan ta sai wanda ba su da imani. Take rayawa a zuciyarta, hawaye na sintiri a saman fuskarta. Niyyar miƙewa ta amma yadda ko yatsarta ta kasa miƙewa yasa ta saurin komawa saman gado tana sakin uwar ƙara ta zube babu numfashi. Kamar a cikin dream ya ji ihu ya saurin buɗe idanunsa da suka yi masa mugun nauyi. Ga wani ciwo da kansa ke masa kamar ya tarwatse gida biyu. Still now bai bi ta kanta ba, duk da ya san ita ta yi ihun. Da toilet ya wuce abin shi ya ɗauki kusan wani hour a toilet ɗin kamin ya fito a hankali. Hankalinsa kwance, zaka rantse da Allah bai aikata komai ba. Fridge ɗin da ke bedroom ɗin ya jawo gorar ruwa, gaba ɗaya gorar ya zube mata saman fuska, wanda ya sa ta jan uban numfashi kamar wanda za ta shiɗe tsabar sanyin da ya ratsa ta. Na shige su ni Mufida. Gato saman jikina. Ya lugude ni, wayyo Allah na, ya cire min kunkuru da ƙafafuna sun kare, wayyo ni kaina. Na ga bani, wayyo Allah, mutuwa zan yi, shikenan tawa ta ƙare, ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Blanket ɗin da ke shimfiɗe ta sa ɗan yatsanta ƙarami ta sa za ta jawo abin da ta gani ne ya sa ta numfashin ta yi seizing, ta ƙarasa zubewa a wurin. Dariya take cin sa amma ya kasa yi tsabagen mamakin jin kalamin da kalaminta, duk da yadda shi ma yake jin jikinsa sosai, ya mamakin ganin ta ƙara shiɗewa. Wata gorar ruwa ya ƙara ɗaukowa ya zuba mata su ga baki ɗaya saman fuska, wanda ya sa ta jin numfashi haɗe da saukewa. Jini na ammi, ba da ƙunkuru ba da ƙafafu ammi, gaba na zafi, wayyo Allah ka taimake ni, mutuwa zan yi, ta faɗa tana jan numfashi haɗe da girgiza kanta da take ji yau ɗin nan tarwatse mata zai. Ammi, ki zo ki gani cikin duniyar da babu komai cikinta zai sai zallar cuta a cikinta, ba abin da ke yi sai cire wasu sassan jikin mutum. Amma an cire kunkuru da ƙafafuna, an zare jinin jikina. Ammi, ki zo ki taimake ni kada na mutu a cikin halin da ta faɗa tana rushewa da kukan da sautin sa bai fita, duk da ko maganar da take yi ba ta fita sosai. Musfi, do something before this girl turn to man. Oh, zuciyarsa ta raya masa. Ke, ya faɗa sound so seriously, wanda ya saka Mafi saka ihu kamar wanda za ta zauce. A tsammanin ta ɗan dannau ne ya zo zai ƙara danne ta. Rufe idanunta ta yi gam saboda ta riga ta sadakar an zo ne a ida cire mata sassan jikinta. Ki nutsu, ya faɗa yana ƙoƙarin tada ita zaune, amma ƙirƙi ta ƙi yadda ta zauna sai banƙarewa take, tana so ta koma ta kwanta. Mufida, ya faɗa da wata irin murya wadda tun lokacin take bata taɓa jin ya kira ta da sunan ba. Idanunta da suka canza kala suka shar da su sun kumbura, ta sauke masa su akan fuska. Kada kansa gefe ya ce, ki natsu, me kike yi ne haka? Ya za a yi na natsu bayan ba da ƙunƙuru ba da ƙafafu? Menene amfanin na? Dama duk duniya ba abin da ka tsana kamar ni, shi yasa ya kai min wannan abin har na mutu ina jinyar sa. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya sa tsanar da nake maki tafi wanda kike yi min yawa. Na ta faɗa tana son koma ta kwanta, amma ya ki bata damar yin haka, ya riƙo ta sosai a jikinsa. Kallo ya fuskar ta da ita ko ɗar bai ji dangane da magana da ta yi masa ba. Sai hannunsa da ya aza a saman fuskar ta ya shiga share mata hawaye da suka kasa tsayawa. Hannunsa ya aza a saman wuyanta ya ji shi rauro da zafi, haka ya sa shi faɗin subhanallahi. Sosai haushi da ya kama ta, ya san bata iya zama, bata iya zama, amma ya zaunar da ita a zaune don tsabar mugunta. Baya so ta rayu, shi yasa ya dan hure mata ya haure ta a wurin. Haushin da take ji ne yasa ta kasa cewa komai sai hawaye da take ta yi da suka kasa tsaya mata. Jin fa idan bata yi magana ba wannan mugun duniyarsa babu tausayi. Idan bata ceci kanta ba sai dai ta mutu, ba damuwarsa bace ba haka. So kake na mutu ne? Ta faɗa kamar ba zan iya zama ba, amma na faɗa maka ba zan iya zama ba, amma ka ɗan haure ni a nan ko?
Idan na mutu ai sai ka zuba ruwa ƙasa ka sha, ta faɗa tana fashewa da kuka. "Wait, let me come," ya faɗa na gyara mata kwanciyarta. Ya miƙe tuna da yayi wani abu a lokacin. Direct toilet ya nufa ya haɗa mata ruwa masu ɗumi a bathing tub. Ya fito, har lokacin idanunta a rufe suke, tana hawaye da suka kasa tsaya mata. Bai wata wata bai ɗauke ta, sai ta bata yunƙurin hanawa ba, don zuwa wani lokacin ƙarfi ne kawai take yi. Ƙarfin hali ne kawai take yi. Cikin bath ɗin ya saka ta, wadda ta ji illahirin da jikinta da yunƙurinta da ƙafafunta sai da suka amsa. Bata san lokacin ta saki ƙaramin ihu tana yunƙurin fitowa daga cikin ruwan ba. Ya saurin riƙe tana girgiza mata kai. Ba ta son yin magana da shi, haka yasa ta daure kawai duk da yadda ruwan ke ratsa ta. Fita daga cikin toilet ɗin ya barta, yana fita ta fito daga cikin ruwa duk da yadda jikinta ke cira, haka ta ta wanka haɗe da tsarkake jikinta. Da ƙyar ƙafafunta ke ɗaukar da ji take kamar za ta zube a ƙasa. Towel ta ja ta ɗaura ƙarami kamar mai koyon tafiya ta fito. Idan taki ɗaya sai ta jima kamun ta taki ɗaya. Da ƙyar da su goshi ta ga ta kawo bedroom, kamar jira ake ta kawo bedroom ɗin juwa ta ɗauke ta zube a saman gado tana mai da numfashi. Jikinta na makyarkyata. "Subhanallah," ya faɗa. "Lafiyar ki kuwa?" ya faɗa na ƙoƙarin kai hannun saman wuyanta. Sai ji pressure ɗinta ya haura da ɗazun, ga haƙoranta sun fara gamewa dan har kukan haƙoranta kana ji. Room ɗin ya bari, bai wani jima ba ya dawo direct closet ɗinta ya nufa ya buɗe, komi a tsare, kowanne gefe da kayansa. Wata simple gown ya ɗauko mata da underwear ya haura gadon. Bai sha wahala ba wurin sanya mata kayan ba, sai ya ji wani tausayinta ya kama shi. Lokaci ɗaya ta canza baki ɗaya, bakinta ya mutu muɗis. Dole da ya shiga da ɗaki ya ɗauro alwala ya fito, nan ma ɗaukar ta ya bai tsaya ko ina da ita ba sai cikin mota ya kwantar da ita a seat ɗin baya. Ya koma gaba, shi da kansa yake driving, wanda rabon da ya shi har ya manta driving ɗin ma. Driving yake amma kuma rabin hankalinsa na gare ta har suka isa hospital ɗin. Private hospital ce wadda ta tsari iya tsaruwa, ko ina nata neat kamar ba hospital ba. Nan ma shi ya ɗauke ta direct office ɗin zai wuce da ita. Office ɗin a buɗe yake, sai dai ba kowa a cikinsa. Gadon da ake duba marasa lafiya ya za ta jawo kujera ya zauna da facing ɗinta. Wayar sai ya ciro ya dialing number Zar, kira biyu ya ɗauka. "I'm already in your office but ba kowa a ciki." "Okay, let me call na ji na ta je." Kuka buɗe ƙofar da ya ji ne sa shi faɗin, "Don't mind, ga ta ma ta zo, sai ka iso, okay? Take care." Daga haka suka datse call ɗin. Bata fara ba fara bace ko ba black bace ba, da ka ganta ka san ba 'yar ƙasar bace ba. Gaisa suka cikin mutunci kamun ta rufe ta nufi Mufi ɗin da baccin wahala ke ɗaukar ta. Hanta ta fi azawa a saman wuyanta ta hango fuskar Mufi da ta kumbura ta yi jawur, amma duk da haka bai hana ta gane ta ba. "Mufida," ta faɗa cikin mamaki kamun ta juyo kan Muzaffar da ke tsaye yanzu ya fallan hannuwansa yana kallon su. "Kin san ta ne?" ya faɗa ba tare da damuwa ba. Gida masa kai kamun ta ƙara juya ga Mufida ɗin. Fita daga cikin ofis ɗin ya nufi masjid domin gabatar da asubahi. Yanayin da Mufida kaɗai ke cike sanar da ita abin da ke damunta. Haka yasa ta shiga duba ta sosai, ta yi mamaki irin na kasan Mufida da Muzaffar yayi, don abin kamar wanda aka yi wa fyaɗe. Haka yasa bata taɓa ta ba, ta jira dawowar Muzaffar ɗin. Da ba dan Zara ya ce mata Muzaffar mijin Mufi ba ne ba, ba abin da ta hana ta cewa raping ɗin Mufi akai. Amma ita ta san Mufi ba ta da aure, Allah mai iko. Ya zata ko da zai dawo an yi mata injection, don ya zata iya nan abin ya tsaya. Ga mamakin sa ko da ya dawo paper ta bashi. Cikin mamakin abin da zai yi da paper ya ce, "For what?" ya faɗa yana juyi da paper a hannunsa. "Abubuwan da za a buƙata ne," ta faɗa a taƙaice. "Ki using naku shi ma." Ya bata ansa da haka kai tsaye. Bata san me tsakanin sa da Zar ba, amma tun da Zar ne saka ta yin aiki, haka yasa ta ɗauko kayan aiki ta nufi Mufi. Allurar bacci ta mata da awa ɗaya, sa'an nan ta yi mata ta kashe zafi da raɗaɗi. Cikin ƙwarewa da iya aiki take ma Mufi ɗinki cikin ƙasanta. A cikin zuciyarta kuma tana raya rashin imani irin na duk wanda ya wannan aiki aika, don ba ƙaramin yaga ta yi ba, don wani gun sai da dubara take kwarewa take iya ɗinko shi. Kusan wani awa ta tana mata ɗinki, daga ƙarshe ta saka mata drip ta tafiya ta office ɗinta tana jiran zuwan Zar ɗin. Hankali ta buɗe idanunta, sai dai bishi bishi take gani kamar wadda ta yi maye. Tana jin an riƙe mata a ƙasa, ga ko ina na jikinta ciwo take ji yana yi mata. Takowa ya tsaya inda take na kallon yadda take ya matsa fuska, tana juye-juye da kanta alamar ciwo. "Mufida," ya faɗa na jan sunanta. Sai da ko alamar ta buɗe idanunta ba ta yi ba. Zai ƙara yin magana akai knocking, haka ya hana shi faɗin abin da ya so faɗa ɗin, ya ce, "Yes, come in." Zan da ya shigo sanye cikin suit, hannunsa riƙe da lab coat, ya yi sallama. Amsa sallama suka yi, suka musabaha, ya nufi inda Mufida take kwance. Jin murya sai sa ta buɗe idanunta, har yanzu bushi bushi take gani. "Ya jikin naki, sis?" Bata iya amsa masa ba, sai ɗaga masa kai da ta har zai juya ta saurin faɗin, "Ya Zar." A wahalce juyowa ya tako inda ya tsaya yana tambayar ta, "Ko lafiya? Dole ka saka a sa min jini, don na san bani da shi, gab nake da mutuwa." Haka ko ba ƙaramin farantawa Wasu zai yi ba. Ka sa a saka min koda gora biyar ce, ta yi magana a wahalce kamar wadda ke maye. Juyawa ya dan tambayar Musfi ƙarin bayani, amma me sai ga Musfi yana dariya har da riƙe ciki. Juyawa ya ga Mufida wadda tuni hawaye sun wanke mata fuskar ta. Ƙanwata, menene da kuka yanzu kuma? Ki bari na ga result ɗin abin da ke damun ki. Idan har ya cancanci a saka miki jini, za a saka miki yanzu. Ki kwantar da hankalinki. Ba abin da zai same ki, by God grace. A'a wallahi, don Allah ni dai ka saka mun, ko ka saka mun, ka saka a saka mun, dan na san gab nake da mutuwa idan ba a saka min jinin nan ba. Ka ci rayuwata ta faɗa, ka ci rayuwata, ta faɗa tana ƙara sakin kuka. Don wallahi bana so na mutu yanzu ban ɗauki fansa ba, ta ƙara faɗa a wani yanayi wanda ya kama da tana shaye-shaye ne. Ganin abin ya girmama yasa ya so ya fi ƙarfinsa ya ce mata, shikenan, bar na ɗauko jini sai a saka miki ɗin, kin ji ko? Ta faɗa masa, ta kaɗa masa kai alamar eh. Bai ma kalle inda Musfi ke tsaye ba, yana kwasar dariya ba ya fita. Yana fita ta rintsa idanunta tana jin zafi da zogi a zuciyarta. Kiran da zare masa ya katse masa dariyarsa, ya ɗauka yana murmushi. Meet me in the next office idan ka ƙare dariyar taka. Bai jira abin da Musfi zai ce masa bai datse kiran. Wannan kenan. Karɓi, karanta me ke cikin warƙatin nan, zai da faɗa yana miƙa masa takardar da ke hannunsa. Nodding da karanta, just tell me me ke ciki, shi ma faɗa yana folding ɗin hannunsa a ƙirjinsa haɗe da jingina da wall ɗin office ɗin. Sanin hali baya canzawa ya ce, dole yarinyar mutane ta ce a saka mata jini don ta san me ke cinta. Ai wannan rashin imani da tausayi ne. So kai kashe ɗiyan mutane ne? Dr. Fatima ta ce da ba dan ni ba ne ba, da ba dan kuma ta san yarinyar ba, da ba abin da zai sa ta mata komai, sai dai ta barka da ita. A wannan cin zali ne. Kar ya azama dar zayar idanunsa masu ɗauke da shauƙi yana jin kalamin na ratsa kunnuwansa. Ba za ka gane ba, friend. You know something? Mu je a duba inda blood ɗina, idan blood ɗina zai matching da nata sai a saka mata, in ba haka ba za a yi ƙaramar hauka ne a hospital ɗin nan, ya faɗa yana ciza lower lips ɗinsa. Hararsa zai ya kamun ya ci gaba da abin da yake. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a.